إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, dukan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imarsa da kyautarsa ya ƙara tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka na unguwan Billionaires Quarters a wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa, a wannan jiha ta ainihin Nasarawa, a wannan jiha ta Nasarawa, inda muka ainihin taru domin ci gaba da ainihin karatu a cikin wannan littafi namu mai albarka, Nurul Ikhlas, ko? Hasken da ke tattare da yin abu dan Allah, wa zulumatu iradati dunya bi amalil akhirah, da kuma duhun da ke tattare da nufatan ainihin lahira, ko mu ce nufatan duniya da aikin da ya kamata a nufaci lahira da shi. Wato ya zama na cewa wannan aiki ne wanda ya kamata ne a ce ka nemi lada da yadda ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka nemi sakamako a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Aiki ne wanda ya kamata a ce abin da kake nema shine kyakkyawan sakamako gobe kiyama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baka gwaggwaban lada, gwaggwaban sakamako, gwaggwaban mene rabo, gwaggwaban makoma. Wannan shine abin da ya kamata ka yi amfani da wannan aiki naka, amma kuma sai ya zama kana neman wani haske na duniya, wani abin duniya, wani abin da ake samu na kyalkyalin duniya, ya zama wannan shine manufanka. Mala ya littafin nan ne fi dawil kitabi was sunna, ko? In ban manta ba, dan hutu da muka tafi saboda tafiya da na yi, kamar mun tsaya ne a ina? Shafi na 32 za mu tashi, ko? Eh, amma kaman za mu tashi a na huɗu ne. Kaman na huɗu za mu tashi. Kun tuna? Eh, mun tsaya a 31, amma za mu tashi a 34 biyu. Za mu tashi a gaba na huɗu don mu yi magana akan mun karanta hadisin da Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya fitar a cikin kitabut tafsir, ko mu ce kitabul ainihin kitabu tafsir al-Qur'an, ko inda yake cewa idza jama'a Allahu al-awwalina wal akhirin li yawm al-qiyamah, ko idan Allah subhanahu wata'ala ya tara mutanen farko da mutanen ƙarshe ranar alƙiyama, ranar alƙiyama, yawmut taghabun, yawma tubla as-sara'ir, yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salimin, yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. To wannan rana, rana wacce take da siffa ta as-sakha at-tammatul kubra, ko rana wanda za a nade ko za a soko da mene zafin rana da kwala ainihin kwakwalan bayi suna tafarfasa. To idza jama'a Allahu al-awwalina wal akhirina, idan Allah subhanahu wata'ala ya tattaro, ya hada, ya gama mutanen farko da mutanen ƙarshe, duk Allah ya tara su a wuri ɗaya, liyawmil qiyama, ranan da kowa zai tsaya a gaban Ubangiji, liyawmin la raiba fihi, ranan da babu makawa, babu kokonto sai wannan ranan ya zo. To a irin wannan ranan, nada munadin, wani mai kira zai yi kira, wani mai shela zai yi shela, wani mai yekuwa zai yi yekuwa. Me zai ce? Zai ce man kana ashraka fi amalin amilahu lillahi ahadan, duk wanda yayi shirka cikin wani aiki wanda wannan aikin amilahu lillahi, yayi aikin dan Allah kuma sai ya hada wani da Allah subhanahu wata'ala a cikin aikinsa, to a wannan ranar mai shela mai yekuwa zai ce falyatlu sawabahu min indi ghairillah. Tunda dai har wannan aikin dan Allah ake yi, dan neman yardan Allah ne, Kai shi dan Allah, amma kuma ka gwama Allah subhanahu wata'ala da abokin halittanka wanda shi Ubangiji ya halicce ka, ya halicce shi tare, dukkan ku ababen halitta ne wanda Ubangiji ya halicce ku. Sai ka kuma koma aikin da ya kamata ka yi dan Allah, sai kana sa abokin halitta a cikinsa. To idan kai wannan, sai mutuwa ya zo ya riske ka, ka koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, yanzu kiyama ta tsayu. Allah ya tara kowa domin zai sakan kama kowa da ayyukan da ya aikata. To sai Allah ya sa mai shela yayi shela, ya ce duk wanda yayi aikin da ya kamata a yi ne dan ni ni kadai, a ɗayanta ni da bauta ni kadai, amma sai ya je sai ya gwama ni ni da wani, to ku ce mishi ya je wurin wancan ya nemi ladansa a wurin, domin ni Ubangiji tabaraka wata'ala na wadata daga tarayya tsakanina ni da wani. Falyatlub thawabahu min indi ghairillah fa inna Allah aghna ash-shuraka an ash-shirk. Domin shi Allah subhanahu wata'ala mafi wadatuwa ne daga ababen mene, ababen tarayya. Shi Ubangiji tabaraka wata'ala daga sanda ka hada shi da wani a cikin bauta, shi sai ya haƙura, sai ya bar ma wancan. To tunda ko Ubangiji ya haƙura ya bar ma wancan, to kai ma sai ka haƙura da neman lada a wurin Allah, ka je wurin wancan da ka haɗa Allah da shi ka nema ladanka a wurinsa. Ya fito? To sai na huɗu, muna magana ne kan mu manta, ƙarƙashin gaba da take magana al-matlabu salis, da yake magana akan khataru riya ko wa asarihi ko. To sai na huɗu ya ce shi riya daga cikin hatsarinsa da kuma irin munin gurbin da riya yake bari shine yusabbibu azab al-akhirah. Riya, yin abu dan a gani, yin abu dan abokin halittanka ya gani, ko yin aiki dan wani ya yabe ka, irin wannan ayyukan yusabbibu azab al-akhirah, yana sabbabawa, yana tabbatarwa, yana jawo ma bawa samun azabar ranar tashin alƙiyama. Walihada, wannan ne ya sanya awwalu man tus'iru bihim an-nar yawm al-qiyama, farkon wa'anda za a fara jefa su a cikin wuta, a fara gasa su a cikin wuta, a fara mene soman taɓi da su a cikin wuta, a sanya su su zama makamashi wanda za a hura wuta da su ranar tashin alƙiyama, wanda za a iza wuta da su ranar tashin alƙiyama. Na farko shine qari'ul Qur'an, makarancin alqur'ani, mahaddacin alqur'ani, masanin alqur'ani, wanda ya haddace alqur'ani, kila ma ya iya da ruwayoyi da ƙira'o'i, ya iya da saututtuka masu daɗi. Duk in ya buɗe bakinsa, in dai za ka yi sauti a gabansa, to sai ya maida maka wannan sautin, tsabagen baiwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi. Idan za ka yi riwaya, shi ma zai yi riwaya. Idan ka kawo ƙari'i, misali idan ka ce Ibnu Kasir, to sai ya kawo maka Ibnu Kasir me da menene ƙarƙashinsa. Idan an zo magana, idan kana yin ƙumbul ne, ko kana yin susi ne, ko kana yin ƙalun ne, sai ce maka to ai da shi susin nan da ƙalun ɗin nan da Ibnu Kasir ɗin nan da waye wani ne yayi kaza. Misali nake gaya muku, ya san kowane ƙari'i da mene da ruwayansa. Zai ce maka wannan ƙari'in to ruwayan shi guda kaza ne. Misali in ana magana akan Hafsu, ana magana akan Warshu, sai a ce maka mene daga Imamu Nafi'u ne, ko ba ka ba ne? Idan ana magana akan ainihin Qalun, ana magana akan wane ne? Shi ma Shu'ba ne, ko ba ka ba ne? Idan ana magana akan Qumbul, ana magana akan wane ne Imam Ibn Kasir? Ku ne masana kirawoyi. To ku ji fa, awwalu man tus'iru bihim an-nar yawm al-qiyamah qari'ul Qur'an, makarancin alqur'ani, wal mujahidu, da wanda yake yin jihadi, wal mutasaddiqu bi malihi, da wanda yake ɗaukan dukiyansa yake ba da sadaka. Allazina fa'alu dhalika, wanda shi wannan makarancin alqur'anin da shi wannan mujahidin da shi wannan mai ɗaukan dukiyan nasa ya ba da, ya ciyar, ya ba ma al'umma, ya ba mabukata, dukkaninsu sun yi ne liyuqal, domin a ce fulanun qari'un, wani makarancin alqur'ani ne, wani ya san alqur'ani. Kaji an ce wani makanikin alqur'ani. Wato in dai alqur'ani ne, in dai zai shiga alqur'ani, shiga yake yana mata fanambita, yana iya shiga alqur'ani yanda ka san kana shan ruwa a cikin kofi, haka yake ma qur'ani. Duk wani mutashabi ya santa, zai iya gaya maka tun daga Bakara, tun daga Fatiha zuwa Nasi, kalman alhamdulillahi guda kaza ne. Zai ce maka tun daga Fatiha zuwa Nasi, Allahu ya zo a cikin alqur'ani guda kaza ne, allazina ya zo a cikin alqur'ani guda kaza ne, wanda ya zo da allazina kafaru guda kaza ne.
Wanda ya zo da allazina amanu guda kaza ne, dukka zai maka wa'annan kanikanci da fanambita na Alqur'ani. Kuma yayi ne kawai dan a ce wani fa ya san Alqur'ani, yayi ne dan a ce wani fa masanin Alqur'ani ne, yayi ne dan a ce wani ya iya karanta Alqur'ani, yayi ne dan a ce wani gwani ne, yayi ne dan a ce wani uban gwanaye ne, shi gangaren ne, kafi mene, kafi gwani. Wannan shine manufansa, wannan ya sanya ya karatun Alqur'anin. To an ce iya ladan kenan. Waliyazu billah. Ku ji, alladhina fa'alu dhalika liyuqal fulanun qari, dan a ce wani makarancin Alqur'ani, ko a ce fulanun shuja'un, wani jarimi ne, ai wani inda jihadi ne, in maganin tinkaran kafirai ne, idan maganin tinkaran arna ne, in maganin tinkaran abokanan gaba ne, in dai su wani na wuri, to ai an gama. Kuma dan haka yayi, dan a ce mishi hakan, kuma an ce. Yana fitowa karatun? Ko kuma a ce fulanun karimun mutasaddiqun, wani mai karamci ne, wani mai kyauta ne, wani mai sadaka ne, wani mai taimako ne, wani mai kaza ne, wani mai kaza ne, wani mai kaza ne. Manufan shine a yabe shi, manufan shine a ce shi mutumin kirki ne, manufan shine a ce yana taimako, yana ba da sadaka, babu mai taimakon al'umma kamansa, yana taimakon marayu, yana taimakon gajiyayyu, yana taimakon wanda ba su da shi. Wannan shine manufansa. Taimakon da yake badawa a unguwansu ko a masallacin unguwansu ko a ƙungiyoyin da suke neman taimako, dukka yana yi ne don ya samu wannan yabon, kuma an faɗa iya ladan kenan. Mu ƙara karanta wannan wurin. Yake cewa awwalu man tus'iru bihim an-nar yawm al-qiyamah qari'ul Qur'an wal mujahid wal mutasaddiq bimalihi alladhina fa'alu dhalika liyuqal fulanun qari'un, fulanun shuja'un, fulanun karimun mutasaddiqun. Ina jin wannan karatun wadih. ولم تكن أعمالهم خالصة لله تعالى. Wannan ayyukan nasu dukka ba sun yi shi ba ne dan neman yardan Allah, ba sun yi shi ba ne dan neman ladan a wurin Allah, ba sun yi shi ba ne dan neman yaban Ubangiji, a'a, sun yi ne dan neman yaban al'umma, sun yi ne dan neman lada da sakamako a wurin abokin halittansu, ba sun yi ba ne dan neman lada da sakamako a wurin mahaliccinsu, shine Allah subhanahu wataala. To kaga wannan shine zai je gaban Allah subhanahu wataala ranar alkiyama da sa rai da tunanin cewa zai samu sakamako, zai samu lada, amma sai ya ga gabaki ɗaya ashe bai aikata komi ba. To tunda ko bai aikata komi ba, a cikin dustur ɗin shi, littafin shi na ayyuka babu komi, to me ya cancance shi? Azaba, azaban kabari, azaban lahira, sakamako kenan, jaza'an wifaqa, aljaza'u min jinsil amal, za a mai sakamako ne daidai da aikin da ya aikata. Wadih? Sai na biyar daga cikin hatsarin da riya yake da shi, yan uwa, shine ar-riya'u yurithu dhulla was-sighara wal-hawana wal-fadiha. Riya, yin abu dan mutane ba dan Allah ba, yin abu dan yaban mutane ba dan neman yardan Ubangiji ba. Ku ji abin da yake gadarwa. Yurisu dhulla, yana gadar ma mai yin shi mene? Tozarci da kaskanci da wulakanci. Shine yurisu az-zulla was-sighara, da kaskanci, karanta. Eh, karanta. Domin komai ka ba dan Allah kake ba, sai Ubangiji tabaraka wata'ala ya bakka da al'umman da kake yi dan su, su yabe ka kuma su zage ka. Wasu ma da kake tunanin kaman za su yabe ka, kana yi ka bar Allah, kana yi dan su, su koma gefe suna kuma zagin ka, ba yaban ka suke yi ba, kuma kai kayi dan su yabe ka ne, ba za ka sami yaban ba, sai dai tozarci da kaskanci. Kada suna cewa wani fa duk abin da yake yi nan yana yi ne don mu ce kaza. Za su koma gefe dan su kake yi, kuma su koma gefe suna gulmin ka, suna ƙananan maganganu a kanka, suna ɓata ka, suna kaskanta ka, suna tozarta ka, suna wulaƙanta ka. Ku ji, riya yurisu dhulla was-sighara wal hawana, tozarci, kaskanci, wulakanci, wal fadiha, da kunyatawa, asu kunyata ka. Sai ma an zo wata rana kana magana ta dallawa dalla mana shiru, sai da duk abin kana yi ne kawai, kana yi ne dan mu ce ka iya, kana yi ne dan a ce ka yi. Bayan sadakanka in zaka ba da kyauta ba ka yi sai a cikin mutane. Zaka kira mutum a waya ya zo, ka gaya wa mutane a gaban mutane ka ce Na baka kyautan kaza, na baka kyautan kaza, saboda mutane su dinga yawo da abin suna yayatawa cewa wani mai kyauta ne. Bayan dan wannan kake yi. Yanzu akwai masu dukiya, akwai masu kuɗin da ba zai taɓa maka kyauta kai da shi ba, sai a cikin mutane. Sai an zauna ga fadawa sun taru a cikin fada tukuna, sannan sai ce ina wani ne? Sai a ce ai ba wani. Ya ce wani ya faɗa kwata ko? Ku kira shi, ku kira shi a taimake shi, ku kira shi. Sai a kira wani a waya, wani kana ina? Ina wuri kaza, mai gida na neman ka. Sai ce gani nan zuwa. Bai san kafin ya zo mai gidan ya gama wulaƙanta shi a gaban mutane. Sai ka zo a ce wani kwana biyu ba ma ganin ka ne. Ya ce kai wallahi Allah ya abubuwa ne sun yi yawa. To kakka damu, kakka damu, akwai buhun shinkafa, akwai galan ɗin manja, kakka damu, ga 50,000 a je a yi cefa ne wani. Allah saka da alheri, Allah saka da, sai har yana nema ya mai sujada. Su kuma ƴan fada suna ta mai dariya. Bai san kafin ma a kira ka ka zo an gama wulaƙanta ka, an gama tozarta ka ba. To ku ji dai abin da yi ba dan Allah bai yake haifarwa. Yurisu dhulla was-sighara wal hawana wal fadiha. To akan me? Duk abin da wannan mai kuɗin ke da shi, wallahi datti ne na duniya Ubangiji ya ara mai. Kai ma za a iya baka. Kawai nema wurin mai badawa, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yadda ka kaskantar da kanka, ka wulakantar da kanka akan abin hannun wani, wanda wannan abin hannun da kake kallon shi ƙawa ne mai gushewa. Yanda ka san idan kana kan titi da motanka, idan rana ya ƙwalla akan kwalta, daga nesa me kake hangowa? Za ga kamar ruwa ko wani abu mai haske kamar ruwa, amma da ka zo kusa da shi sai ka neme shi ka rasa. To haka wannan dukiyan take fa da wannan duniyan gabaki ɗayanta. Sai yana burge ka, yana burge ka, yana burge ka, sai ka waye gari kawai ka ganta babu ita. Ko kuma tana nan ga dukiyan a hannunsa amma an daina yayin shi. Wani kuma yanzu yake yayi ga dukiyan, wani na da kuɗi amma ba mai zuwa inda yake. To mu nema auren Allah yan uwa. Kada mu yarda mu yi abu dan mutane, mantala mu kunyata, mu wulaƙanta, mu tozarta, mu ainihin kaskanta. To kun ji, yurisu dhulla was-sighara wal hawana wal fadiha. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa man samma'a samma'a Allahu bih. Duk wanda yayi abu dan aji, to za a ji. Allah zai ji yadda al'umma su ji cewa wanin nan masanin alqur'ani ne, wanin nan ya iya karatun alqur'ani, wanin nan, wanin nan, wanin nan. Duk abin da kake so a ji ne ko kunnuwan mutane kake so faɗanka da ambatanka ya isa, to zai isa. Wa man yura'i yura'i Allahu bihi. Duk wanda ko yake yi dan a gani ne, in za ka yi sadaka sai ka sa kyamara, in za ka yi sadaka sai an sa hoto an ɗauka ka ba mu wani 2,000, 3,000, 5,000, wayannan su ne ayyukanka. In za ka yi taimako sai ka kira an ɗauka an yi bidiyo an sa a duniya, wannan shine. To wa man yura'i yura'i Allahu bihi. Eh, duk wanda yana yi idan a gani, Allah zai sa a ganin, amma fa iya ladan kenan. Wal iyazu billah, Allah ka kare mu. Sai abu daga cikin abin da riya yake haifarwa na ainihin shida shine ar-riya'u ya harumu thawab al-akhirah. Riya yana haramta ma bawa samun sakamakon lahira. Wani irin sakamako kenan? Sakamako mai kyau. Domin babu wanda yake so ya samu mummunan sakamako gobe kiyama. Kowa fatan shi da burinsa ya samu kyakkyawan sakamako gobe kiyama. To idan kana riya, kana yin abu ba dan Allah ba, zai gadar maka da sakamako amma mummuna. Maganin samun kyakkyawan sakamako babu, domin za a ce ne ai ka tafi wurin wanda kake gidan shi ka nemi sakamako a wurinsa, ka ko ba za ka samu komai a wurinsa ba ko? To ar-riya'u yahrumu thawab al-akhirah. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa bashir hadhihi al-umma bis-sana, kai ma wannan al'umma bishara da ɗaukaka. Idan aka ce as-sana, kamar yadda yake ainihin a cikin Misbahul Munir yake cewa ma'anan shi shine irtifa'ul manzila, shine mene? Ɗaukakan matsayi. Yace li anna sana'a huwa rif'a. Idan aka ce as-sana shine ɗaukaka, ya zama cewa matsayinka ya ɗaukaku. To bashir hadhihi al-umma bis-sana, kai ma wannan al'umma bishara da mene? Da ɗaukakan matsayi. Waddin, da addini, war rif'a shine as-sana ko? Wat tamkin fil ard, eh za a ba su mene? Za a ba su, za su samu dama a doron ƙasa. Faman amila minhum amal al-akhirah, duk wanda ya aiki a cikin wannan al'umma, aikin da ya kamata a nemi lahira da shi, amma sai ya wannan aikin duniya, sai ya wannan aikin domin abin duniya, lam yakun lahu fil akhirati min nasib, bai da wani sakamako Gobe kiyama. Kaga kenan riyan shi ya haramta mishi samun kyakkyawan sakamako gobe kiyama. Sai na bakwai, ar-riya'u sababun fi hazimatil umma. Riya, yin abu ba dan Allah ba, yin abu dan mutane, dan neman yabansu, yana haifarwa mutane rushewa. Riya yana sa al'umma ta rushe. Riya yana sa al'umma ta ɗaiɗaita. Yau ko mu'amalar duniya ne kake da mutane dan abin hannunsu kaɗai, wallahi sai kun rushe. Domin duk ran da suka hana ka wannan abin hannun nasu, idan da yabonsu kake yi saboda suna baka, yanzu me zaka yi? Zaka zage su ne dan sun hana ka. Kenan za ku rushe. Haɗakanku, mu'amalanku, abokantakanku ba za ta ɗore ba, domin ba ku gina ta akan asasi, akan foundation mai kyau ba. Kun gina ta ne, gini ne akan ruwa, ko gini ne a cikin fadama ba tare da an yi mene kyakkyawan foundation akai ba. Dole idan ruwa ya ruwa, tafiya ta tafiya, sai wannan fadaman ya zaizaye wannan ginin, sai an waye gari wannan ginin ya rushe. To haka mu'amalanku da abokantakanku take, ba dan Allah kuke yi ba, ba neman yardan Allah kuke yi ba, a'a, dan duniya kuke yi. To ar-riya'u sababun fi hazimatul umma. Riya dalili ne da yake sanya al'umma su rushe. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa, innama yansurullahu hadhihi al-umma bi da'ifiha, innama hadatul hasr ko abun sani shine Allah subhanahu wa ta'ala yansuru hadhihi al-umma, yana taimakon wannan al'umman ne bi da'ifiha, da masu raunin cikinta, bi da'awatihim, da addu'ansu da roƙonsu, wa salatihim, da sallolinsu, wa ikhlasihim, da kuma yin abinsu dan Allah. Wannan yake sa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake sanya taimakonsa ga wannan al'umman, yake agaza ma wannan al'umman. Wa hadha, wannan yubayyinu anna al-ikhlas lillahi, yana yi mana bayani akan cewa yin abu dan Allah, ikhlasi, tsantsanta bauta da ayyuka ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, sababun fi nasril umma ala a'da'iha. Dalili ne da yake sa Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki kowace al'umma akan mene abokanan gabanta. Yau ko fito na fito za ku yi da abokanan gaba, idan kuka yi dan Allah, kuka tsarkake niyyanku ga Allah subhanahu wa ta'ala, to ku ba da lokaci sai kun rusa su. Ba kwa mamaki Allah subhanahu wa ta'ala manzansa da sahabbansa ba su da yawa, ka ji su 300, amma za su mene tinkari dubunnan arna kuma su gama da su. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan, amma ba bi iznillah, da iznin Allah subhanahu wa ta'ala. Al'umma ‘yan kaɗan kaga sun rusa al'umma masu yawa. Baka mamaki kaga wani an biyo mai ta gaba, an biyo mishi ta baya, an biyo mishi ta dama, an biyo mishi ta hagu. Wai me ake so? Sai an rusa shi, sai an ga bayansa, sai an ga ya kaskanta. Amma shi kadai din da ya riƙe Allah subhanahu wataala, sai gashi dukkanin masu yaƙi da shi sun rushe shi, kuma yana na tsaye. Me yasa? Riko da Allah subhanahu wataala. Baka mamaki kaga al'umma sun taru, sun taru akan wani abu, amma saboda sun ajiye Allah a gefe, sai Ubangiji ya bar su da wayansu, sai ka waye gari kaga sun rushe maimakon mene cin nasara. ‘Yan uwa, mu riƙe Allah subhanahu wataala. Al-ikhlasu lillah sababun fi nasri al-umma ala a'da'iha, wa anna riya'a, kuma shi riya, sababun fi hazimatil umma, dalili ne yake sanya mene al'umma ta rushe, yin abu ba dan Allah ba. Allah ka kare mu, Allah ka taimake mu, ka agaza mana ya Allah. Na takwas, ar-riya'u yazidu ad-dalal. Riya yana ƙara mu mai bata bata, domin wanda yake yin riya dama batacce ne. To kuma kaga kenan bata akan batan shi, domin daga sanda ka fara yin abu dan mutum ka bata. To kuma wannan fara yin abun da kai dan mutum, niyyar da ka kudurta ma za ka yi ba dan Allah ba, ya sa ka bata. To da kuma sanda kai ba dan Allah ba, to ka samu mene bata ɗoriya akan batan da kake akan sa. Duk wanda yake ji a ransa cewa zai burge ka, zai burge ku, zai burge su, to daga lokacin kuma yana so ya burge Allah a lokaci guda, ya zama mene riya. Allah baya son aikin, Allah ya bar mu wancan aikin, je kai kawai dan wancan. To ku ji, ar-riya'u yazidu dalal, yana mene yana ƙara wa mutum bata. Qala Allah ta'ala, Allah yana cewa anil munafiqina, game da munafikai, kamar yadda ya ambata mana a cikin suratul Baqara ko yake cewa yukhadi'una Allah innal ladhina kafaru sawa'un alaihim Anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. An gama da suwa? Da kafirai ko? Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum adhabun alimun bima kanu. To sai aka zo, to wayannan su ne munafikai. Kaga wancan an gama daga ainihin kafirai ne. Sai aka zo aka ce yukhadi'una Allah, suna ƙoƙarin ganin wai kamar suna yaudaran Allah subhanahu wataala ne. Ayyukan da suke aikatawa ganin suke kamar yaudaran Allah suke yi. Wallazina amanu, da kuma yaudaran wanda suka yi imani, suka ba da gaskiya ga Allah subhanahu wataala. Amma me gaskiyan abun? Wa ma yakhda'una illa anfusahum. Amma gaskiyan zance shine ba sa yaudaran kowa sai kawuna kansu, wa ma yash'uruna, kuma ba su sani haka ba. Fi qulubihim maradun, akwai mene? Ciwo, cuta da gyambo a cikin mene? Zukatansu. To fazadahumullahu marada, kaga yazidu dalal ke. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu mene? Ciwo doriya akan mene? Ciwon da suke da shi. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu mene? Ciwo doriya akan ciwon da suke. Walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakdhibuna ko yukadhibuna, saboda abin da suka kasance suna mene? Ƙaryatawa na ayoyin Allah subhanahu wataala, ƙaryatawa na saƙonnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da shi. To wannan dai shine al-matlab salis. Sai al-matlab rabi' ko abin nema na huɗu shine anwa'ur riya wa daqa'iqi. Shi wannan ruwan ainihin riyan da ake magana, nau'ukansa, wato kala-kalansa. Riyan nan kala-kala ne. Sannan wa daqa'iqihi, da kuma siranta da kankanta da wannan riyan yake da shi, ta inda zaka aikata wani aikin ma kai a wurinka kana kallon ba riya ba ne. Za mu ji misalan da malam zai kawo na wasu abubuwan da za mu yi mamakin su, amma kuma riya yana shiga cikin su, wanda ni da kai da ku da su da dukkan wanda yake sauraro yake kallon muna aikata su, amma da yawa ba ma kallon su a matsayin riya, ba ma kallon su a matsayin laifi. Bari mu ji me malam ya ce. Yace abwabur riya kasiratun, ƙofofi na riya suna da yawa, sun yawaita. Na'uzu billahi min zalika. Mala ya ce muna neman tsarin Allah subhanahu wata'ala daga shiga ko da ƙofa ɗaya daga cikin ƙofofin riyan nan. Ya Allah ka kare mu. Wa hadhihi al-anwa, wayannan nau'uka ga sunan alan nahwi al-ati. Malam zai kawo su ga sunan kamar yadda zai kawo su. Kusan malam kamar ya kawo guda 11 nau'ukan riya. Wannan a taƙaice ne, wanda idan ka buɗa kai shiga wasu manyan ainihin ummahatul kutub, to zaka ga ainihin inda malamai suka ƙara buɗawa. Nan malam yana takaita mana karatun ne. Na farko daga cikin nau'ukan riya da kuma siranta da ƙanƙantar riya shine an yakuna muradul abd, ya zamana cewa manufan bawa da aikinsa da zantuttukansa da dukkanin abubuwan da yake aikatawa wanda ya kamata ya yi ne don Allah, amma sai ya zama manufanta shine ghairullah. An yakuna muradul abd ghairullah, ya zama manufan bawa shine wani Allah. Wani Allah yake nufata da aikinsa, wani Allah yake nufata da zantuttukansa, dukkanin abin da yake yi baya nufatan Allah sai wani Allah. Wa yuridu wa yuhibbu an ya'rifa an-nas annahu yaf'alu dhalika, kuma yana so, yana buƙata, yana bege, yana so a ce mutane sun san cewa shi ɗin yana aikata wannan aiki. Kun gane? Wala yaqsidu al-ikhlasa mutlaqan, kai tsaye shi ba ikhlasi yake nufi ba, ba Allah yake nufi ba, kawai mutane yake nufi. Na'udzu billahi min dhalika, muna neman tsarin Allah daga irin wannan nufin. Fa hadha naw'un min an-nifaq, wannan wani yanki ne na mene? Na munafinci. Ya zama na cewa kai tsaye kawai baka nufatan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, al'umma kake nufata, wannan munafinci ne. Sai na biyu, an yakuna qasdul abd wa muraduhu lillahi ta'ala, ya zama na cewa manufan bawa da nufinsa shine Allah. Kaga akwai ikhlasi kenan ko? Allah ne manufansa, bukatansa, nufinsa, fuskan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake nema. To amma me ya faru? Tunda gashi dai ya ikhlasi, amma fa idza tala alaihi nas, duk sanda mutane suka ga kuma wannan aikin da yayi, Nashata fil ibadati wa zayyanaha wa hadha shirku sara'ir. To kun ji matsalan. Dan Allah ya aikin shi ko? Nufatan Allah yake da aikinsa. Neman yardan Allah yake da aikinsa. Amma kuma inda zaka zo gan shi yana aikin, in ya tabbatar akwai mutane a wurin, to sai a cikin birnin zuciyarsa sai ya samu nishaɗin yin aikin kuma. Ba ku gane ba. Ya fito ko? Kisa aka ce yana da siran tafi abin. Allah yake nufata, amma ganin su Malam Sani da su Malam Muhammadu a wurin, sai ji kuma wani natsuwa a cikin zuciyarsa ta zo mishi. Ina jin wannan kowa yana samun wannan matsalar. To amma me ya biyo baya kuma? Wa zayyanaha, sai kuma ya ƙara ƙawata aikin. Wa hadha shirku sara'ir. Wannan shirka ne na ɓoye. Wannan zuciya shirka ne a cikin zuciya. Subhanallah. Kai. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, iyyakum wa shirku sara'ir, ka shedinku a hirɗinku da mene? Da shirka ɓoyayya. Qalu, sai sahabbai suka ce ya rasulullah, ya manzan Allah, wama shirku sara'ir, menene shirka na ɓoye kuma? Qala, sai ya ce yaqumu ar-rajulu fa yusalli, mutum ne zai miƙe yayi sallah abinsa, amma fa yuzayyinu salatahu jahidan, sai ya ƙawata mene? Sallan, sai yana mai ƙoƙari wurin ganin yayi sallan nan da kyau. Me yasa zai haka? Lima yara min nazrin nasi, saboda mutane na kallon sa, saboda yana yin sallan ne a gaban mutane. Ya lima yara min nazrin nasi ilaihi, fadhalika shirku sara'ir. Wannan shirka ne na mene? Na oye. Kaga ai bai fito ya ce wa mutane kai ina fa gyara sallan ne saboda ku ba. A cikin birnin zuciyarsa kawai zai gyara sallar saboda ga mutane a wurin, yayi shirka. Wannan fa ana samu ko? Ana samu. Yau ko karatun Alkur'ani ne kake yi, da kaga wani ya zo kawai sai ka canza sautin ma. A ji wani sautu takwa yana shigowa alaji. Ba a san sautin riya ba ne. Subhanallah. To mu je na uku. An yadkhula al-abd fi al-ibadati lillahi wa yakhruj minha lillahi. فعرف بذلك ومضح فسكن قلبه إلى ذلك المدح ومن النفس بأن يحمدوه ويمجدوه وينال ما يريده من الدنيا، وهذا السرور والرغبة في الازدياد منه والحصول على مطلوبه يدل على رياء خفي. سبحان الله. Shi ma yana da kama da wancan ko? Yace an yadkhula al-abd fil ibadati lillah, shine bawa ya fara aiki, ya shiga wannan aikin yana yi dan wa? Dan Allah. Wa yakhruju minha lillah, yanda ya shiga aikin dan Allah haka ya fita daga aikin dan wa? Dan Allah. Kenan da farkon aikin da ƙarshen aikin duka dan waye yi? Dan Allah subhanahu wataala. To yanzu me ya faru? Fa urifa bidhalika, bayan yayi wannan aikin, ya fara aikin har ya gama aikin lami lafiya, amma sai ya zama da cewa kuma mutane suka san cewa yayi wannan aikin. Wa mudiha, sai aka yabe shi. Kun gane? Fa urifa bidhalika wa mudiha, sai aka san yayi aikin, ila yayi sadaka ne ko yayi kyauta ne ko yayi wani aiki ne, babu wanda ya sani fa. Ya aikin shi ya gama lami lafiya, sai aka zo sai aka sani. Da aka sanin nan wa mudiha, sai aka yabe shi. Da aka mishi wannan yaban kawai, fa sakana qalbuhu ila zalika almadhi, kawai sai ya ji zuciyar shi ta natsu, ya ji daɗin wannan yaban da aka yi mishi, ce kai ashe dama an sani. Sai ya ji daɗin wannan yaban da aka yi mishi. Wa mannan nafsa bi an yahmaduhu wa yumajjiduhu, sai ya ji kawai yanzu shi abin da yake so kullum mene yana mene yana buri, yana so a dinga yaban shi ana girmama shi. Wa yanala ma yuriduhu min ad-dunya, sai kuma yana so ya samu abin da yake nema na mene? Na duniya. To wa hadha sururu war raghabatu fil izdiyadi, wannan jin daɗi da buƙata da yake yi na ya samu wannan yabo da wannan girmamawan, wal husul ala matlubihi, yana so ya samu abin da yake nema, ya dullu ala riya'in khafiyyin, wannan yana yin nuni akan mene? Akan riya boyayye.
Kaga wancan shirku sara'ir ne ko? Wannan shi kuma ne shirkun ne khafi, shirka ne boyayya. Ina fatan mun gane. Sannan akwai wa hunaka riya'un badaniyun ko? Akwai kuma riya da mene? Riya da gangan jiki. Kaman yazharu sigara wan nuzula liyura an-nasa bidhalika annahu sahibu ibadatin qad ghalaba alayhi khawfu al-akhirah, wa qad yakunu ar-riya'u bi khafd as-sawti wa dhubul ash-shafatayn liyadulla an-nasa ala annahu sa'im. Subhanallah. Yau fa karatun da mu ake. Yace wa hunaka riya'un badaniyun, akwai shirka ko kuma mu ce riya da gangan jiki. Kaman yare da gangan jiki. Yace kaman yazharu sigara wan mene wan nuhula ko? Kaman wanda zai sigara ne ko sifara kawai, kaman yazharu safara ko sifara, kaman yazharu sifara ko wan nuhul ne ko? Kaman wanda yake bayyana misali irin yabar fuskar shi, kamar da yadda Muhammad Sani ya ɗazu. Kaga Muhammad Sani ɗazu da azumi ya dake shi, ya dake shi, ya dake shi. In kaga fuskan shi, sai fuskan ya canza ya wani yelo yelo, tsabagen wahala da yake ciki. Ina fatan mun gane. To ya zama na cewa bawa ya bayyana in lokacin ya gama cika? Ya wuce? A to mu tsaya sai mu tashi ana. Saboda goben in taɓo Malam Muhammad Sani da kyau. Eh, mu taɓo shi da kyau sai mu tashi a na biyar ɗin nan ko? Eh, wannan riya ba da ni ɗin insha Allah. Na huɗu ko? Eh, sai mu tashi a na huɗu insha Allah gobe. Eh, kada mu cinye lokacin namu ko? Insha Allah. Na'am. Hal min shay? Ma fi? Subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadha huwa ma indi wa billahi.